Gwamnatin jihar Katsina ta ƙaddamar da taron bita ta mahajjata a babbar hukumar gudanar da jin daɗin mahajjata da ke nan birnin jihar Katsina Dikko.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
An gabatar da taron ne a hukumar jin daɗin mahajjata da ke cikin jihar. Babban darakta na hukumar jin daɗin mahajjata ta jihar Katsina, Alhaji Sulani Hukuki, ya yi bayani kamar haka.
Yana ƙara farin cikin shaida muku cewa domin gudanar da wannan aiki, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Muhammad Aminu Bello Masari ta ba mu duk taimakon da muka buƙata domin cimma nasara. Saboda haka yana so tunatar da maniyata cewa halartar wannan taro yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da ana son maniyyaci ya samu kashi 75% na halartar aji.
Taron ya samu halartar manya-manyan baƙi da ke cikin sassan gwamnatin jihar Katsina da kuma ɓangaren shari'a da ɓangaren malama da ke birnin jihar Katsina Dikko. Daga bisani masu kora jawabai domin bita da aka tanada akan mahajjatan sun gabatar da kasidar. Babban malami da ke gudanar da jawabi kan ayyukan hajji shine Malam Mustapha Dankama.
Sanda za ka bar gidanka ka taho, misali a yawa da
Faɗakarwa akan alhazai, Dr. Aminu Abdullahi Yammawa shine malamin da ya gabatar da wannan bitar.
Haka ne, kowane ya riƙe cikin ransa, ya sa ransa cewa lalle ne zai yi ma kansa addu'a da ƙasarsa da jama'arsa duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin wannan, kuma in mun yi, Allah ya karɓa mana.
Malam Mustapha Hamza Safana shi ya gudanar da wannan bitar akan gudanar da ziyarce-ziyarce.
Bara waccan ba a yi irin wannan aikin hajjin ba. Bara ma ba a yi irin wannan ba. Ba wai hajjin ke ba a yi ba. A'a, bara waccan din an yi irin wanda aka yi.
Gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin mai ba gwamna shawara akan harkokin ilimi mai zurfi, Malam Usman Ruwan Godiya, ya yi jawabi kamar haka.
Ba shakka ilimi wajibi ne akan kowa, fardu aini wajibi ne kowannen mu ya san addini shi. Inda Allah bai so mu san addini ba, to Allah ba zai turo manzanni ba a cikin harsunan mutane da ya turo cikin su don su bayyana wasu cikakken bayanin su fahimta. Ya turo manzannin shi har a ji masu ciwo, a yi masu wulakanci, a zarafin su, su haƙura har su yi addu'a Allah ya kawai wani wula dan ya saba zama addini. Amma sai a ce yanzu mun zo a wannan ƙarni, mun zauna kawai muna sharholiyar mu, sai dama ta samu. Shi ma wannan ilimin aikin hajji saboda ya zo ne kuma ta ce idan muka samu kashi kaza na zuwa bita ba, ba za ta yi ba. Na tabbata da ba za su ba. Da ko kashin kuma adalci. Ilimin nan shi ne farko. Ta'rifuni qabla ta'buduni. Idan yau mutum caca zai je da kuɗin shi, sai ya nemi ilimin caca, sai ya san da me za a haɗa a kada jiya don ya caca. To ina da addini wanda kan shi kake rayuwa, kan shi ake sa ran ka mutu, kuma kan shi Allah zai tambaye ka. Ba ko buƙatar ne makan mutu karatun tana kowanne mai ɗan lokacin da zai ɗauka na kuma jama'a ba wani ya ce an ce an wuce da tawagar mutane, wani aka wani cibi kuma wani tsoho yana ta ƙoƙari, ya ce za mu ci, yana ta ƙoƙari kamar ka ce yana koyon harufa, yana ta ƙoƙari, ka ce ka wanda aka da wani zo da zo ne maka sai ka yi wani tsohon shi kuma da kuma da kuma ta saka ya saka gemu, shi kuma ana kaga rana yana musu gari yana kai shi kuma wani makarona to makara ko shekara ta nawa yanzu ai amru bil imani ko cika wani ake yiwa. Idan an same ka kan hanyar neman ilimin, to za ka samu sauƙi. Amma a ce an same ka kana rake a rake ba koyi na matsala. Kira na farko kenan. Kira na biyu, ba shakka malamai za su bita daban-daban. To akwai buƙatar a haɗa bitan nan kamar yadda aka saba.
Daga Katsinan Dikko, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.